Jama'a, assalamu alaikum, labaran duniya za ku kalla na yau Talata 11 ga watan Fabrairun shekarar 2025 daga nan Kakaki 24 tare da ni Amina Bello Abbas. Hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama tare da tsare daraktan kula da ma'aikata da ma'ajin kuɗi na ƙaramar hukumar Nasarawa tare da babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wato Mustapha Mai Fada, bisa zargin su da karkatar da naira miliyan 105. Jaridar Solace Base ta rawaito cewa wata majiya mai tushe ta shaida mata cewa ma'aikatan hukumar uku an umarce su da su baiwa babban mataimaki na musamman naira miliyan 105 don gabatar da wani aiki. Duk da haka, an zarge su da bayar da cekin naira miliyan 100 ga hadimin gwamnan tun a watan Nuwamba shekarar 2025. Dangane da bayanan da aka samu daga wata 9 da aka kafa kwamitin domin sa ido kan kuɗaɗen ƙananan hukumomi, hukumar ta fara gudanar da bincike kan zargin karkatar da kuɗaɗen. Haka kuma jaridar ta ƙara da cewa waɗanda ake tsare da su ɗin sun yi ƙirarin cewa an biya kuɗin ne bisa kuskure, kuma lamarin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙi amincewa da shi, duba da cewa an aikata laifin da ake zargin an aikata a watan Nuwamba. Majiyar ta ci gaba da cewa a binciken da ake yi an gano cewa tuni Mustapha Mai Fada ya sayi kadarori da kuɗin. A nan kuma masu buƙata ta musamman na jihar Kano sun yi kira ga gwamnatin jihar ta samar da hukumar kula da masu buƙata ta musamman 'yan asalin jihar. Masu buƙatar sun bayyana hakan ne a taron masu ruwa da tsaki domin kawo hanyar da za a samar da hukumar kula da masu buƙata ta musamman, wanda ya gudana a yau Talata a ɗakin taro na Mambayya da ke Gwammaja a Kano. A zantawar Kakaki 24 da ɗaya daga cikin shugabannin wannan taro, Aftahana Ɗahiru Sarina, ya ce sun shirya wannan taro ne domin kira da kuma jan hankali ga gwamnati akan alkawarin da ta yi musu na samar musu da hukumar kula da masu buƙata ta musamman. Sarina ya kuma ce akwai matsaloli da dama da mutane masu buƙata ta musamman suke fuskanta, kuma rashin wannan hukuma ya sa suke rasa inda za su kai kukansu.
To, sunana Abtahana Ɗahiru Sarina, ni nake shugabantar ɓangaren masu buƙata ta musamman a wannan ƙungiya ta BSO. Wato ba rasa admission ba, akwai matsaloli da suke damun masu buƙata ta musamman kamar raguwar kowane ɗan adam. A bari in koma ma baya kaɗan. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ni da shi ya kalli ya mun haɗu a taro yake faɗa min cewa idan Allah ya ba shi iko ya zama gwamnan jihar Kano, zai mana ministry kuma zai mana hukuma commission ta masu buƙata ta musamman, kuma a cikin masu buƙata ta musamman zai zaɓo shugabannin da za su shugabanci waɗannan ma'aikatu.
A nata ɓangaren, daraktar ma'aikatar mata da ƙananan yara haɗi da masu buƙata ta musamman, Hajiya Binta Muhammad Yakasai, ta ce samar da hukumar zai taimaka wajen samun damar tafiyar da al'amuransu da kansu, musamman ta ɓangaren da suke ganin ana tauye su.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Binta Muhammad Yakasai, Director Social Welfare daga ma'aikatan mata, yara da masu buƙata ta musamman. To game da bayani da na yi akan kwamishin da ake so a yi na masu buƙata ta musamman. To na yi bayani ne akan amfanin shi kanshi kwamishin ɗin, cewar idan har an musu wannan kwamishin, abubuwansu da suke buƙata, don suna zargin cewa ana musu ba daidai ba, ana musu son kai da abubuwa. To idan har Allah ya sa aka yi musu wannan kwamishin, ka gani abin da ya shafi education ɗinsu, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi empowerment, kaga wanda su kwamishin ɗin su ne za su yi heading ɗin abunsu da kansu.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci matasan Kano da su tashi su nemi na kansu ba sai sun dogara da wasu ba. Sarkin ya buƙaci hakan ne lokacin da gwamnatin jihar Kano take yaye ɗalibai 500 waɗanda suka koyi sana'o'i daban-daban a cibiyar fasahar sadarwa da ke ƙaramar hukumar Kura. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce gwamnatin Kano tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta ba matasa aikin yi domin su dogara da kansu. Sarkin ya kuma gode wa gwamna da mataimakinsa bisa jajircewar da suke yi wajen ganin jihar Kano ta samu ci gaba mai ɗorewa. A nasa jawabin, daraktan makarantar Alhaji Garba Audu Gaya ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa samar da wannan cibiyar don horar da matasa dabarun koyon sana'a. A nan kuma babban sufetin 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ja kunnen jami'an 'yan sanda kan take haƙƙin waɗanda ake zargi da aikata laifuka.
Egbetokun ya yi wannan jan hankali ne yayin wani taro ta kafar intanet, inda ya ce an kawo masa ƙorafe-ƙorafe kan take haƙƙi da dama ta kafofin da rundunar ke karɓar ƙorafe-ƙorafe, inda ya gargaɗin cewa ba za su lamunci take haƙƙin bil'adama ba, kuma wanda aka kama zai fuskanci hukunci mai tsauri. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Muyiwa Adejobi ya fitar, Egbetokun ya kuma gargaɗi jami'an na musamman kan wuce gona da iri da kuma yin shigar da bata dace ba, inda ya jaddada muhimmancin sanya kaya da suka dace a lokacin aiki, tare da haramtawa duk wanda ke sanye da kayan gida ɗaukar makami. Sufeton 'yan sandan ya kuma buƙaci jami'an tsaro a kowane matsayi su yi aiki tare domin kaucewa duk wani abun da zai ɓata musu suna. A nan kuma wani rahoto da ƙungiyar Transparency International ta fitar ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa ta 140 a cikin jerin ƙasashen da aka fi aikata cin hanci da rashawa a duniya a shekarar 2024. Rahoton wanda ƙungiyar ta fitar a yau Talata ya ce ƙasar Denmark ce ƙasar da ta kasance wadda bata fuskanci matsalar cin hanci da rashawa ba. Haka kuma rahoton, wanda ya yi nazari kan ƙasashe 180 na duniya, ya yi amfani da masana da 'yan kasuwa wajen tantance matsayin kowace ƙasa. Ma'aunin tantance munin cin hanci ya kama ne daga maki 0 zuwa 100, inda 0 ke nufin mummunan matsalar cin hanci, yayin da 100 ke nufin rashin matsalar baki ɗaya. Rahoton ya yi la'akari ne da ƙarfin hukumomi a ƙasashen, da ingancin zaɓe da kuma ɗabi'ar gwamnati. Transparency International ta ce Najeriya tare da wasu ƙasashe kamar Uganda, Mexico, Madagascar, Iraq da kuma Kamaru sun samu maki 26 ne cikin 100. Sudan ta Kudu da Somalia da kuma Venezuela na cikin ƙasashen da aka fi tafka rashawa a duniya. Transparency ta ce cin hanci babbar barazana ce ga sauyin yanayi. Ta ce hakan yana kawo cikas wajen batun rage fitar da gurɓatacciyar iska da masana'antu ke yi. Shugaban hukumar JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya ce za su baiwa yara masu hazaƙa ta musamman waɗanda ke ƙasa da shekaru 16 damar yin jarabawar UTME ta shiga makarantun gaba da sakandare da hukumar ke shiryawa. Oloyede ya ce hukumar za ta zaƙulo ɗalibai masu hazaƙa tare da ba su damar yin jarabawar shiga jami'a. A cewarsa, irin waɗannan ɗalibai dole ne su ci aƙalla kashi 80 cikin 100 a UTME da kuma jarabawar WAEC ko kuma ta GCE. Oloyede ya sanar da hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki da manyan masu ba da shawara kan fasaha da sauran wasu jami'ai. Wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta JAMB, Darakta Fabian Benjamin ya fitar, ya ce shugaban hukumar ta JAMB ya kuma bayyana cewa za a aiwatar da tsari mafi ƙarancin shekarun shiga manyan makarantu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugabannin ƙungiyar Hamas sun ce tsoma bakin da Trump ke yi a baya-bayan nan game da Gaza na ƙara dagula batun yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu. A jiya Litinin Trump ya yi barazanar watsi da yarjejeniyar matuƙar Hamas ta gaza sakin ɗaukacin 'yan Isra'ila da take garkuwa da su. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun Hamas, Sami Abu Zuhri, ya ce hanya ɗaya tilo ta tabbatar da cewa dukkanin waɗanda ake garkuwa da su sun koma gida ita ce ta hanyar martabar yarjejeniyar da aka cimma a watan jiya. A jiya Litinin Hamas ta yi barazanar jinkirta sakin sauran 'yan Isra'ila da take riƙe da su, bisa zargin Isra'ila da rashin martaba ƙa'idojin yarjejeniyar yadda ya kamata. Hujjojin da Hamas ta bayar sun haɗa da cewa Isra'ila na yin cikas ga shigar da kayan agaji zuwa Gaza da kuma sakin Falasɗinawan da ke hannunta. Isra'ila ta yi watsi da zargin, sannan tana ƙara yawan dakarunta kusa da yankin. A nan kuma aƙalla mutane biyar ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a wani banki da ke arewa maso gabashin Afghanistan. Shaidun gani da ido sun tabbatarwa da BBC cewa maharin ya tada bom ɗin ne a lokacin da 'yan Taliban ke karɓar albashinsu a cikin ginin da ke yankin Kunduz. Zuwa yanzu babu wanda ya ɗau alhakin kai harin, sai dai mayaƙan ISIS na ci gaba da tada ƙayar baya kan 'yan Taliban tun bayan dawowar mulki a shekarar 2021. Ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin editan da ya tace Abbas Abdulrahman, ni Amina Bello Abbas da na karanta nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Kakaki 24.